Jama'ar rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma. Wani ko in har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima. Ta leƙo ta koma a cikin sai da gogarma. A rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya rumfar mai shayi.
Lafiya ba ta shiga wani. Amin ne. Yawa, amma alaikum salam.
Na gajiya. Yawwa. Jamila, Allah zubo mun kosai na 200. Ah, bismillah. Barka dai. Amadu, ai na gajiya.
Lafiya.
Wai di na yi ni. Amadu an fito?
Amadu. Amadu, ya ake ciki ne? An shigo lafiya?
A ina Nasara kuwa?
Wallahi ka kan ka shigo ɗin nan sai kiran shi nake yi. Amma wai tashi ta ki shiga. Ban sani ba ko ba shi da caji ne.
Alabu, Allah ba ni ruwan shayi haka mai zafi baki.
Bunu ka ce fa?
MT yau bana jin cin biredi.
Yau ba za a ma haɗin irin ɗan gwari ba kamar yadda kake faɗi.
A'a, Malam Habu, ai ba kullum ake kwana a gare ba ko? Sai a lallaba rayuwa yadda ta zo.
Ba damuwa. Yawwa.
Kai, gafaran ku dai mai kosai. Kai. Yau Allah, haba mai kosai. Irin wannan tarba haka, wannan irin tarba zaki mana da tsaki.
Wai ke sallama na baki iya yi ma mutum sai dai gafarar ku dai. Wani malami ne kike da shi hala?
To mai kosai yanzu saboda Allah gafarar ce ba kya so ko ne?
Wane ne bai son gafara? Eh? Sallama ce ke dai baki iya yi. Wallahi Shatu, a dashen ma sai in bayi wurin ki ba dole na ba.
A dashen zaki daina?
Kwarai.
Ina zuwa dai, bari ki ga.
San ai hamayya da akwai 'yan soyayya da ba sa so ai jayayya.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Ko kewa?
Ai shi kenan yanzu ni ne kosai saboda Allah idan kika fita daga dashin nan ina na kama.
Ashe ma ba dan Allah kika yi sallama ba kenan ko?
A'a ni wallahi saboda Allah ne sallama ta wallahi. Kin ga ba ni kuɗin dashin sauri nake za ni gidan Ladidi mai markaɗe za ni in yi barkar haihuwa.
Gashi.
Yawwa to kin ga san cika cif. Kuma sannan mai kosai kin san wani abu? Ai wato in gaya miki dan gidan labaran kafinta yana nan ya zama kasurgun barawan waya in gaya miki. Satar waya kamar bera.
Haba Shatu, yanzu ga kika ce kin bar gulman mutane. Wallahi Shatu sai in haɗa ki da kulu.
Kulu?
Kwarai.
Me na amfanin kiran kulu saboda Allah da Annabi? Akan me za ki ringa min barazana da sunanta? Ni ba dama in zo wurin ki sai ki ringa min barazana a rayuwata saboda Allah da Annabi? A ƙyale ka mana kai kai kadai ka ji da kanka.
Salamu alaikum. Na kwana wa? An tashi lafiya? Ya gida? Sannu.
Ya maman taka?
Wallahi lafiyan ta kalau.
Da Allah in ka je ka ce ina gaida ita.
To za ta ji insha Allah.
Na kwana Ahmad.
Jamila, an tashi lafiya. Ina alƙawari na?
Kaka damu zan zo har gida na kawo maka.
Kin tabbata?
In Allah yadda.
To shikenan, sai na ganki.
Akwai kuma 'yan ƙarya dangin ga gizo ga ƙoƙi.
Amma alaikum salam. Nasara nasara.
Wallahi munafiki bai ji daɗin halin shi ba wallahi.
Gayu kai da kuma?
Da ni da munafiki nake Baba Idi.
Subhanallah.
Baba Idi ai ka san mai hali baya fasa halinsa.
Wai kai gayu, me yasa baka iya magana ba ne? Duk wannan soke burutsin naka da kake na me da wa kake ne?
Haba Sama'ila, ai ka ƙyale shi kawai, ai sai an kula kashi yake uruyi.
Kuma fa haka ne Malam Habu, sai an kula kashi yake ɗoyi. Kai ba za a kula ka ba wallahi.
Wai Nasara, lafiya kuwa na dinga kiran wayarka a kashe tun ɗazu?
Kuma a kunne take wallahi, sai dai ko matsalar network. Ka manta kuma mun yi magana da kai na ce ma zan je wurin taron ƙungiyar wayar da kan al'umma don samun ingantacciyar siyasa?
Au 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 au, haka aka yi, wallahi ni ɗin ne. Amma to Nasara, ba mu labarin abin da ya faru a can mana.
Gaskiya dai taro ya yi armashi, kuma ya kamata a ce kuma duk kun halarci irin wannan taron.
Nasara, mu da ba mu je ba, ba mu samu dama ba, sai ka ba mu labari ko? Yawwa.
A Baba Idi, taro ne na yadda za a wayarwa da kan al'umma ta yadda za su inganta demokradiyya. Ka gane? Sannan kuma su ƙungiyoyin sa kai ana ƙoƙari ne a wayar musu da kai kar su bari 'yan siyasa su yi amfani da su wajen cimma manufarsu ko burinsu ba tare da sun sani ba.
Idan ba a yi wasa ba, sai su kai su baro su. Nasara. Saboda yawancin su ba su da gaskiya fa mutanen nan.
Abin ya yi kyau, domin ala kulli muna buƙatar wayar da kai akan demokradiyya. Ka san dalili na a nan shine mutanen ba ma fa kowa ya san mecece demokradiyyar ba. Dalili kuwa shine mutane a suna suka santa. Su ya kamata a ringa samun wannan orientation ɗin, ko ba haka ba? Alhamdulillah, taro ya yi kyau, ya armashi.
Gaskiya ne Amadu, amma inda gizon yake saƙa, shin kana jin su 'yan siyasa suna farin ciki da irin wa'annan taron da ake na wayar da kai?
Malamu, idan ba su yarda ba ya za su yi? Babu yadda suka iya wallahi.
Gaskiya ne, kuma the most important thing ko shine ƙungiyoyin sa kai su fahimci 'yan siyasa, su kuma kaucewa duk wani ɗan siyasa da yake ƙoƙarin janyo su jiki don ya yi amfani da su wurin cimma wata mummunan manufarsa.
Gaskiya ne Nasara, don wallahi sai su yaudare su. Idan suka yaudare su, daga ƙarshe su kauce kuma su faɗi ba nauyi, kuma irin mutanen da suke kallon su da kima sai kuma raini ya shiga tsakani.
Gaskiya ne fa, don kwanakin baya ina jin idan ban manta ba na samu labarin yadda ciyaman ya so ya yi amfani da ƙungiyar su Khadija, amma ka san me suka yi masa? Wallahi sun burge ni, suka taka masa burki, suka nuna mai su ba haka suke ba.
Gaskiya ne, ni ma ina da wannan labarin, kuma hakan da suka yi gaskiya matuƙar burge ni, don idan suka bari ciyaman har yi amfani da su a harkan kamfen ɗinsa, to gaskiya mutane za su ƙaurace musu, kuma za a gano cewa manufarsu ba manufa ba ne mai kyau.
Ƙwarai kuwa, kaga rashin shiga ƙungiyoyi cikin siyasan hakan zai taimaka musu gurin su samu mutunci da kima da daraja. Ba wani ɗan siyasa zai zo ci musu mutunci, ko ba gaskiya ba? Kuma haka ya kamata sauran 'yan ƙungiyoyi su yi koyi da wannan ƙungiyar.
Gaskiya ne.
Banza aikin wofi.
Da wa kake yin tsakin?
Ka ji an yi magana da kai ne kai kuma da Allah malam?
Ba ka yi da ni ba, amma kai ka san idan ka yi da ni ka san me zan yi. Bari Allah ya kawo Haladu Daru gurin nan. Na rantse da Allah ko kowa bai yi ba sai na bankare ka a gurin nan ya tumurmusa ka.
To ya zo din mana, tsoron shi ake ji?
Mara kunyan ƙarya. Alhamdulillah, Allah ya kawo shi kuma zai zo.
Shi kenan ma ɗan halak ga haladin au.
Rumfar mai shayi na da ababen mamaki, da akwai kuma 'yan ƙarya dangin ga gizo ga ƙoƙi. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai kuma 'yan kore masu rabo na munafurci, akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashanci. Kai a rumfar mai shayi akwai 'yan ji da wulaƙanci, a rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci, kuma ga wasu sai naci, ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya.